نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan yammaci, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir suratul Hajji, da je muka fara tafsirin aya ta farko ba mu kammala ba lokaci yayi. Kafin mu shiga tafsiri, akwai sanarwa dangane da littafin tafsiri na Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatil Qur'an, wato fayyataccen bayani na ma'anoni da shirya Alqur'ani, wanda aka buga kuma ya shiga hannun mutane da dama a cikin 06. To kamar yadda muka taɓa faɗa a wata munasaba cewa akwai da dama waɗanda za su buƙaci a ce an ware izu 5 na ƙarshe, musamman ma yara da suke karatu a Islamiyya da mata da suke karatun Islamiyya da ma manya waɗanda za su buƙaci wannan izu guda, wato izu 5 na ƙarshe, wanda shine yawanci ake fara haddacewa. Kuma akwai buƙatar a ce an samu wato iya wannan izu 5 ɗin, saboda tafiya da shi makaranta zai sauƙin ɗauka kuma zai fi sauƙin mallaka sama da sifilin guda 6 gaba ɗaya. To tuntuni mun ware waɗannan izu guda 5 muka bayar da shi matba'a inda za a buga shi kamar yadda aka buga wannan izu 60 ɗin, wato a yi shi da kamanni da kala da komai ya zanto kamar wancan, sai dai shi izu 5 ne na.